ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايهك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis, yau 18 ko 18 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1437, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan 6 miladiya ta 2016. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi, sannan muna cikin kissar Zulkarnain. Kamar yadda muka saba, za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyi da suka zo hannu kafin mu shiga karatu. Wannan yana tambayar cewa na ce zan faɗi dalilin da ya sa Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ya ambaci Al-Khadir a cikin littafinsa Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, amma kuma kamar ban faɗa ba ko kuma shine bai ji ba. To babu shakka na sha'afa, na yi tunanin na faɗa ɗin, to amma wani abu ya ɗauke min hankali na manta. Ibn Hajar ya yi tarjamar Al-Khadir a cikin littafinsa Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, littafin da ya keɓance shi musamman domin tattara tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da tantance su. To kamar yadda masana masu karatun wannan littafi suka sani, ba wai duka wani wanda yake cikin wannan littafin ya tabbata sahabi ba ne. Ya kasa littafin nashi gida-gida, ya kasa shi wajen kashi huɗu. Akwai waɗanda ya tabbata sahabbai ne bil istifada aw bil ijma', waɗanda ba wani kokonto, ba wani saɓani akan cewa waɗannan sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Duk sanda aka ambaci ɗaya daga cikinsu, to babu wanda ya taɓa shakka ko ya taɓa tantama akan kasancewarsa sahabi, irin Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Abu Huraira da ire-iren waɗannan. Wannan kaso na farko kenan. Kaso na biyu su ne waɗanda aka yi saɓani game da tabbatar sahabbancinsu, amma abin da yake mafi rinjaye a gurin malamai kasancewarsa sahabi. Wato akwai saɓani, wasu sun ce ba sahabi ba ne, amma kuma abin da ya fi ƙarfi cikin maganganun malamai kasancewar wannan sahabi ne. Wannan shine kaso na biyu. Kaso na uku su ne wanda aka yi saɓani game da sahabbancinsu, shin sahabbai ne ko ba sahabbai ba ne? Kuma magana ta gaskiya shine ba sahabban ba ne. To ya su ma ya ambace su. Sai kaso na uku waɗanda kuskure ne ma ambatansu cikin sahabbai, amma wasu bisa kuskure sun ambace su cikin sahabbai. To waɗannan a irin nan ne ya ambaci Khadir alayhi salam, wanda kamar yanzu waɗanda suke ganin cewa ya yi tsawon rai tun daga wancan lokaci har zuwa yanzu ma yana nan da ransa. To a zahir ya zama sahabi tunda ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, watakila ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga ya tabbata sahabi a bisa yadda suke wato ambatan cewa ya yi wannan tsawon rai. To kuma mun yi maganar cewa wannan magana ce wacce ba ta da tushe, ba ta da makama. A bisa wannan mahangan ne ya ambace shi domin ya rushe waɗannan maganganu da aka yi, kuma hakan ya yi. Saboda haka cikin maganganunsa ya nuna cewa Al-Khadir alayhi salam ya bar duniya tun da daɗewa. Sai wannan da yake tambaya cewa game da yin bismillah a suratu Tauba, shin idan mutum ya fara ne da wata aya a cikinta zai iya yin bismillah? Ita bismillah abinda yake sahihi shine aya ce a cikin suratul Naml.
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka ta zo a tsakiyar cikin suratul Naml, wani aya ce a cikinta. Sannan kuma sauran surori ta zo ne domin bambance tsakanin sura da sura, wato fasil ne tsakanin kowace sura da sura. Kafin a shiga wata sura takan kasance, in banda suratul Tauba, ita ce wacce ba ta da bismillah a farkonta, wataƙila ko da ita da suratul Anfal sura ɗaya ce kamar yadda wasu ke gani, ko a'a, haka dai Ubangiji ta'ala ya so ya ta zama ba tare da farkonta an yi bismillah ba. Don haka shi karatun Alkur'ani idan ba daga farkon sura zaka fara ba, to ba a bismillah a tsakiya, in ba suratul Naml ita ma ayar inda ta zo a gurin ba. Zaka fara karata Alkur'ani, isti'aza zaka yi, in dai ba a farkon sura zaka fara ba. Idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billah, ba ce fa qul bismillah ko fa basmil thumma sta'iz billah ba. Haka galibi ba a ilimance muke yin abun ba. Idan tsakiyar abin nan za a fara, to a'udhu billahi kawai za a yi, ba sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, sai dai in farkon sura ne. Saboda haka suratul Tauba ita ma kamar sauran surori, zaka karanta aya a tsakiyar ta, ba sai ka yi bismillah ba, isti'aza kawai zaka yi. Wannan kuma yana tambaya game da sallar tarawihi, yake cewa ya ga wasu suna yin raka'a huɗu sannan su yi sallama maimakon biyu. To shin wannan daidai suke yi? Babu shakka wannan ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda raka'a biyu din ta tabbata a yi biyu a yi sallama, to haka nan ana iya yin huɗu a jere gaba ɗaya. Ba wai kai biyu ka zauna, kai biyu ka tashi ka kawo ka yi sallama ba, a'a, kada ka zauna tsakanin raka'o'i biyu biyu. Idan ka yi biyu ɗin za zo ta uku ka miƙe, kar ka zauna, sai ka yi huɗu sai ka yi sallama. Wanda ya tabbata kamar yadda ya zo a cikin hadisin Aisha da waninta, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi haka. Don haka sunna ce, don an yi ba wani abu. Yana daga cikin ma tamam, wato cikar sunna, ya zama da mutum yana nawa'awa, idan yayi wannan yau, gobe kuma yayi wani salan, ya zama na kada ko da yaushe salo ɗaya yake yi kamar yadda muka saba yin salo ɗaya ɗin. Shi yasa waɗansu ba san akwai wannan sunnar ba, amma da ana caccanzawa, a yi raka'a biyu, a yi huɗu ɗin, a yi ma sama da haka. Wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sallama amma sai a ƙarshe. So zan mutum yayi wannan sunna yayi. Shin wutiri tare da liman shi yafi falala ko kuma mutum ya je yayi a gida? Idan ya san cewa a lokacin da ya gama ba zai tashi ce zai wasu nafilfilin ba, ya gama sallarsa, to ya tare da liman din yafi, ba buƙatar kuma ya bari sai ya je gida. Kamar yadda muka sha faɗa, yawanci wannan yana biyo bayan fahimtar da muke yi na cewa ita qiyamul laili daban, witri daban. Na sha faɗa cewa qiyamul layl din shine salatul witr din, tana fara daga 1, 3, 7, abin nan 5, 7, 9, 11, 13, duk gaba ɗaya in ka gana maka kira ta salatul witr. Man arada an yutir biwahidatin falyaf'al, man ahabba an yutira biwahidatin falyaf'al, man ahabba an yutira bi thalathin falyaf'al, har zuwa bi sab'in, bi 11. Duk yadda kaga dama kana iya yin wutiri. So ba wai ita sallar raka'o'i 10 daban, sannan kuma wannan ƙwaya ɗaya tak ita ce sunanta wutiri ba, a gaba ɗaya su ne wutirin. Saboda haka idan liman ya yi sallama a raka'a 10, ya zama saura raka'a 3, zai ƙara kawo, wato duk da yana cikin ƙiyamun layl ɗin kuma yana cikin sallar wutiri ɗin. Saboda haka ba dalilin da zai sa ka katse, sai dai idan kana ga cewa akwai sallar da zaka ƙara tashi kai, ko zaka yi wata abin da ƙiyamun layl ɗin ne daban, wanda in haka ne to bai kamata ka yi wutiri biyu ba, ya kamata ya zama wutirin ka ɗaya ne, shine na ƙarshe, kuma ka sa shine ƙarshen sallar ka. Ina ga mu bar tambayoyin haka nan domin kada mu cinye lokacin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا له نقبا.
Allah ta'ala yana ci gaba da bamu labarin Khadir Zulqarnain alaihi salam, basarake mai adalci wanda ya tafiya ya shiga garuruwa masu nisa na duniya, ya je gabashin duniya, wuce yammacin duniya, mafaɗin rana, sannan ya dawo a mahudar rana, sannan kuma ya je bainas saddain inda ya samu wasu mutane waɗanda suka buƙaci taimakonsa wajen ya saman musu ganuwa tsakaninsu da Ya'juj wa Ma'juj, da ƙabilu guda biyu waɗanda suka kasance masu ɓarna a doron ƙasa kamar yadda suka faɗa masa. Qalu ya zal qarnaini inna ya'juj wa ma'juj mufsiduna fil ard, masu ɓarna ne a doron ƙasa, suna shigowa yankinmu, suna yi mana ta'addanci ta hanyar lalata mana kayan amfanin gonarmu da dabbobinmu da kashe rayuka. Fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, shin mu sanya maka wato mu biya ka wato lada a bisa ka sanya wata ganuwa tsakaninmu da su? Zulqarnain ya ce ma makkanni fihi rabbi khair fa a'inuni bi quwwa aj'al bainakum wa bainahum radma. Yace abinda ubangiji na ya bani ya mallaka min ya fi min alkhairi, amma ku taimaka min da wani ƙarfi wanda zan sanya shamaki, wato zan sanya ganuwa ta kankare tsakaninku da su. Atuni zubur alhadid, yace ku kawo min guntattakin ƙarfe. Zubur alhadid ƙarfe ne wanda yake guntattakin ƙarfe ne amma manya-manya ba ƙanana ba. Yace su kawo masa wannan hatta idza sawa baina sadafaini, har sai da ya daidaita katanga tsakanin, wato katanga biyu tsakanin duwar watsu, waɗannan duwar watsu guda biyu, kamar yadda muka ce dutsen haka suka tafi, su kuma suna gabanin dutsen, ba wai tsakanin dutsen su mutanen suke ba. Shi wannan dutse da dutse hanya ce wacce take ba da dama su ya juju wa ma'ajuju su biyo ta wannan kwararan su shigo su kai ma waɗancan hari. Saboda haka da ya tashi sai ya tada gini da ya ɗauko daga farkon wannan dutse har zuwa wannan dutsen, ya miƙar da shi, nan ma aka tayar da wani, to a tsakiya kuma aka sanya ƙarafunan, bayan baya ga nan kuma ya bi shi da dalma aka narkar da ita a cikin waɗannan ƙarafunan waɗanda aka hura, aka wato yi musu ziga-zigi na wuta har suka yi jawur, aka zuba kuma narkakkiyar dalma wanda suka liƙe dukkan wani saƙo, dukkan wata kafa da take cikin wannan tsakankanin waɗannan ginin da ya daidaita tsakanin waɗannan duwar watsu, ya zama da ya cike shi. Wannan shine radma ɗin. Radm ɗin shine a samu wani abu kamar kankari, wato sun nemi a yi musu sad, amma shi ya musu radm, wanda yake nuna maka ya yi musu sama da abin da ma suka buƙata. To shi ne ajiya kamar da muka ce bai karɓi taimako a wajensu ba, saboda inda ya karɓi taimako a wajensu zai zama na kamar sun biya shi ne lada zai musu aiki. Haka kaga babu batun kuma ya ce su taimaka masa, su kawo masa wani ɗauki ko su kawo masa wani taimako, tunda sun biya shi. Su kuma sun wato yi masa tayin su biya shi saboda kada ya ce ba zai yi ba. Suke ganin to ko bari su fara yi masa tayin kuɗi, idan sun yi masa tayin dukiya watakila ko dan wannan ya yi musu. To shine ya gaya musu cewa baya buƙatar taimakon su. Da anan muka ce kowace komun ƙarfin ƙasa komun ƙarfin daula tana buƙatar wato ‘'ya'yanta ya zama suna taimaka mata. Ba zai yiwu a ce dan ƙasa suna da arziki ba ko shugaba yana da wadata shikenan kuma za a taimaka masa wajen gudanar da aiki ba. Inda yana son ƙasar ta ci gaba to dole sai an samu taimakon talakawa. Yace hatta idza sawa baina sadafaini qala anfukhu, yace ku rura wuta, ku rura wuta lokacin da ya daidaita gini tsakanin waɗannan gine-gine guda, tsakanin waɗannan duwar watsu guda biyu. Yace su rura wuta, abinda za su rura wuta ɗin nan tabbas a tunaninmu dole mu fahimci cewa ba da baki za su tura ba, ba kuma wani mafici za su zo suna abin nan ba. Ƙarafuna ne manya-manya, wato kuturan ƙarafuna ne manya-manya aka zuba a tsakankanin wannan gini da ya daidaita tsakanin wato waɗannan duwatsu guda biyu.
Waɗannan ƙarafuna za a yi musu, za a zuga, wato zuzuta musu wutar da za ta sa su yi jawur kamar garwashi. Shine hatta idza ja'alahu naran, sai da zama kamar wuta, wato wannan ƙarafuna gaba ɗaya sun yi jajawur kamar wuta. Sannan sai ya ce qala atuni ufriq alaihi qitra, ku kawo min narkakkiyar dalma in zuba akai. A nan dole mu fahimci cewa wannan aiki ne da wato in ba dan wata rahama ta Ubangiji da wani taimakonsa ba, zai yi wahala ɗan adam ya iya yin sa, musamman yadda za a iya rura ma waɗannan ƙarfunan wuta har su yi jajawur. Sannan kuma ɗan adam shi zai yi wannan, wanda dole in zai yi wannan aiki sai ya kusanci inda wutar take. A ɗabi'a zai wahala jiki na ɗan adam ya iya kusantar wuta irin wannan har aikin ya yiwu, har aikin ya yiwu. In har wutar ta ruru ta yi zafi, to sai dai a tsaya daga nesa. To za a tsaya daga nesa, to kaga ana buƙatar wata na'ura kenan waɗanda da ita ce za a riƙa iban kuma narkakkiyar dalmar ana zubawa. Da ƙarafuna an sa su manya-manya, an rura su sun yi jajawur, sun zama kamar garwashi, to ko dabba ba za ta iya wuce ta gurin ba. Don haka jikin ɗan adam bisa ga al'ada zai yi wahala ya iya matsawa inda wannan abu yake. Saboda haka ko dai ya kasance wata baiwa ce ta musamman Allah ta'ala ya hore wa shi Zulƙarnaini, tunda ya ce wa atainahu min kulli shay'in sababa, sai wanda ya bashi wata baiwa wacce cikin hikima yakan iya gudanar da aiki irin wannan komin wahalarsa, ko kuma ya kasance a cikin tawagar tasa akwai waɗanda suke masana yadda za su ba da shawarwarin yadda za a yi wannan aikin, ko kuma ya kasance wata karama ce Ubangiji ta'ala ya masa ta yadda za a ɗauke musu jin zafin wutan har su iya yin aikinsu ba tare da matsuwa ba. Shi yasa a ƙarshen aikinsa ya ce haza rahmatun min rabbi, ce wannan rahama ce daga Ubangiji na. Wani akwai ishara zuwa ga cewa in ba dan rahamar Ubangiji ba wannan aikin ba zai yiwu ba, ɗan adam ba zai yi shi ba. Al'alusi ya yi ishara zuwa ga wannan a cikin tafsirinsa, inda yake cewa wato zuba wannan dalmar bayan wutan nan ta ruru kamar haka, ta zama wato karafunan sun zama kamar wuta, ya ce abu ne da ba zai yiwu ba, la yatimu illa bi amrin ilahi kharijin al'ada, ba zai yiwu ba in ba da al'amari na Allah ba, wanda ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam, ya fi ƙarfin abin da ɗan adam ya saba gani. Ka sarfi ta'siri hararatin nar al'azimati an abnanil mubashirin bil a'mal, kamar Allah ta'ala ya cire jin zafin wutan daga su leburorin da suke aiki. Ga dai wuta tana ci ganga-ganga, wato karafuna sun yi jajawur, kuma zo suna aiki ba tare da suna jin zafin wutar a jikinsu ba. Wa illa fa mithlu tilka al-hararati adatan mimma la yaqdiru hayawanun an yahuma hawlaha. Yace in ba haka ba, irin wannan zafin wutar a bisa ga al'ada ko dabba ba za ta iya wucewa ta gurin ba. Wa mithlu dhalika an-nafkh fi hatika az-zubur al-azima al-kathira hatta takuna naran. Hakanan irin wannan manya-manyan karafunan a ce a yi ta hura musu wuta har su zama kamar garwashin wuta. Yace shi ma wannan in ba akwai wani abu ba, wato wani ɗauki daga Ubangiji, abu ne mai wahala ɗan adam ya iya wannan. Yace wa yajuzu an yakuna kullum min al-amrayni biwasitati alatin ghariba, tana yiwa wasu na'urori ne ba a san su ba a lokacin Allah ta'ala ya hore masa, wanda da su yayi wannan aiki. Aw a'malin utiha huwa, ko kuma shi Allah ta'ala ya hore ma wannan a matsayin karama saboda salaharsa da nagartarsa. Aw ahadun mimman ma'ahu la yakadu ahadun ya'rifuha al-yawm, ko wani da yake tare da shi yana da wannan ilimin wanda a yanzu ba za ka iya sanin yaya abin yake ba. Yace walil hukama al mutaqaddimin bal wal mutaakhirin a'malun ajiba yatawassaluna ilaiha bi alatin ghariba. Yace masu hikima wato a da can da yanzu suna da ayyuka na ban mamaki waɗanda ba za su yi ba sai da wasu na'urori waɗanda ba kowa ya san su ba. Takadu takhruju an tawril aql, abin da wataƙila tunani ma ba zai tunanin ya ake yin su ba. Wa hadha mimma la shubhata fihi falyakun ma waqa'a li dhil qarnayn min dhalika al qabil. Ce wani abu ne da babu shubha a ciki, taƙila Allah ta'ala ya ba wa Zulqarnaini irin wannan ne. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya bashi wannan, a haka ya tsayar musu da wannan sat, ya tsayar musu da wannan abin nan, wannan ganuwa wacce ta shiga tsakaninsu da Ya'juj wa Ma'juj. Ibn Kathir a cikin littafin Al-Bidaya wa Nihaya da cikin tafsirinsa Ya kawo kisar cewa khalifa al-khalifatu al-abbasi al-wathiq billah Muhammad Harun ibn Muhammad al-Mu'tasim ibn Harun al-Rashid, ɗaya daga cikin khalifofin daular Abbasiyya wanda ya yi shugabanci daga shekara ta 228 zuwa 232. Wannan khalifa, yadda labarin ya ce, ya zaɓi wasu daga cikin kwamandojinsa, wasu daga cikin fadawansa, ya haɗa su da wata runduna mai ƙarfi, ya ce su tafi sai sun binciko masa inda wannan asad, wannan babbar ganuwa da Zulƙarnaini ya gina take. Saboda haka ya taimaka musu da abin da zai taimaka musu. Za haka suka riƙa tafiya daga gari zuwa gari, daga gari zuwa gari, su je su sauka garin wannan saraki, ya taimaka musu da abin da zai taimaka musu sake gaba. Labarin ya ce har suka kai inda wannan ganuwa take, suka ga wani gini wanda aka yi shi na ƙarfe da kuma narkakkiyar dalma, kuma suka ce sun ga wata ƙofa babba wanda aka sanya mata manya-manyan makullai. Sun ga sauran ma wato tubalulluka waɗanda aka yi aikin da su, an tattara su a cikin wani gini an ajiye, kuma an sanya masu gadi, wato sarakunan da suke makotaka da wannan ganuwa sun turo masu gadi suna gadin wannan ganuwa, wanda suka ce sun ganta ganuwa ce mai tsayi matuƙa da gaske, babu wani wanda zai iya haurawa ta samanta ko ya huda ta cikin ta wuce. Sannan suka dawo bayan sun yi shekara 2 da tafiya, suka zo suka bashi labari. To wannan labarin Ibn Kathir ya kawo shi a cikin Bidaya wa Nihaya, amma bai kawo wani isnadin sa ba, ba ya da wani isnadi cewa hakan ta faru, wanda shi yasa wannan ta bawa abin nan Shihabuddin al-Alusi a cikin Ruhul Ma'ani ya yake cewa wannan labarin ƙarya ne, ba maganar cewa wasu sun je sun gani. Inda abin ya yi da ya kamata ya zama ya shahara kuma ya zama masana tarihi duk sun ruwaito labarin, amma ya kasance a labarin kawai ana faɗarsa ne amma ba tare da wani isnadi sananne ba. Kuma labari mai ban mamaki irin wannan, babu shakka inda ya tabbata to da abu ne da ba zai ɓoyi ba, tilas za a riƙa ba da labarinsa. To shi da Allah ta'ala da ƙarshe ce fa masba'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqba, ba su iya su ƙetare wannan, wato su hauro wannan gini ba, wa mastata'u lahu naqba, kuma ba su iya su huda shi ba. Wato a nan za mu ga Ubangiji ta'ala ya yi amfani da kalmar ista'a da istita'a. Ista'a ita ce dai kalmar istita'a din, sai dai can an cire mata ta'u, zo istita'a nan kuma ta zama ista'a, da dukkaninsu ma'anarsu guda ɗaya ce, dukkaninsu suna nufin istita'a. Sai dai wasu daga cikin malamai suna cewa watakila hikimar da ta sa a wajen haurowa aka yi amfani da ista'a, a wajen hudawa fasawa aka yi amfani da istita'a, su ce saboda ista'a ita ce akhaf, istita'a athqal, haurowar sai ta fi sauƙi akan hudawar. Tunda aka yi maganar haurowa sai aka yi amfani da kalmar da tafi sauƙi a faɗa, ita ce ista'a. Wajen kuma hudawa, tunda hudawar ta fi wahala, sai aka yi amfani da kalmar da tafi nauyi, ita ce kalmar istata'a. Ta haka kowanne sai aka haɗa shi ɗan uwansa domin fasahar da balagar ta fito zahiri. Don haka Allah ta'ala ya ce ba za su iya hauro shi ba, ba kuma za su iya huda shi ba. Akwai hadisi da Imam Ahmad ya rawaito da Ibn Majah da Tirmidhi da Hakim da Ibn Hibban daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna ya'juja wa ma'juja la yahfiruna as-sadda kulla yawm. Ya'juju da ma'juj suna wato yin rami, suna ƙoƙarin tona wannan ganuwa kullum. Hatta idza kadu yarawna shu'a ash-shamsi qala alladhi alaihim irji'u fasatahfirunahu gadan. Har sai sun kusa wato rana ta huɗu, to sun yi cikin dare har garin Allah ya kusa waye, rana ta hudo musu, sai ce ku koma gobe kwa zo ku ci gaba. Fa ya'uduna ilayhi ka ashadda ma kan, amma da sun dawo gobe sai su same shi ya koma yadda yake, wato ya ma fi da ƙarfi. To Ubangiji ta'ala sai ya kuma toshe shi. Hatta idza balagat muddatuhum, hadisin ya ce har sai idan hatta idza balagat muddatuhum, har sai idan sun lokacin da Allah ta'ala ya iba musu yayi, wa arada Allahu an yab'athahum 'ala an-nasi, Allah ta'ala ya so kuma ya sako waɗannan Ya'juju wa Ma'juju ga mutane. Hafaru hatta idza kadu yarawna shu'a ash-shams, sai su yi ta haƙa, su yi ta haƙa, su yi ta haƙa, har sai sun kusa gano hasken rana. Qala allazi alaihim, sai wanda yake kula da su, wato shugaban su wanda yake ba su umarni, sai ya ce da su: irji'u fasatahfirunahu gadan insha Allah, ku koma gobe in Allah ya so za ku. Wato sai ambaci kalmar insha Allah. Fa ya'uduna ilayhi wa huwa ka hay'atihi hina taraku, sai su daka shi gari, sai su gan shi ba a toshe musu ramin da suka yi jiya ba, su same shi kamar yadda suka bar shi. Fa yahfirunahu wa yakhrujuna ala an-nas, haka sai su karasa ramin su, su karasa haƙewa, su fito su samu mutane. Fayanshafuna al-miyah, su tsotse duka wani ruwa, duk ruwan da suka biyo ta kansa, ruwan teku ne, ruwan kududdufi ne, ruwan rijiya ne, ko mai kowane ruwa suka zo ta kansa sai su shanye. Wa yatahassanu an-nasu minhum fi husunihim, mutane su shiga ganuwoyin garin su duk su rufe su ɓoye. Fayarmuna bi sihamihim ila sama, haka Yajuju wa Majuju kuma sai su riƙa harba kiban su sama, wato kololuwar sama. Fatarji'u alaiha hay'atud dami, kiban in suka dawo sai su dawo da alamar jini a jikinsu. Fa yaquluna qaharna ahla al-ardi wa alawna ahla as-sama, ce mun fi ƙarfin na ƙasa, mun fi ƙarfin na sama, wato mun sa mutane duk an gudu da ganinmu, kuma yanzu gashi wanda suke sama kuma sai harbe su muke, muna kashe su. Fa yab'athu Allahu alaihim naghafan fi aqfa'ihim, sai Allah ta'ala ya aiko musu ta tsutsa ta ƙiyarsu. Fa yaqtuluhum biha, Allah ya kashe su ta hanyar wannan tsutsar, wato kamar wata tsutsa ce kamar yadda Allah ya turo wa ashabul fil tsairan ababil, su kuma sai Ubangiji ta'ala ya saka musu wannan tsutsatsi wanda za su riƙa shiga jikinsu har su yi ta mutuwa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: wallazi nafsi biyadihi inna dawabbal ardi latasmanu wa tashkaru shakran min luhumihim wa dima'ihim. Ce dabbobi, annabi ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, dabbobin da suke ƙasa bayan waɗannan sun zama gawawwaki, dabbobi masu cin nama, to sai sun yi ƙiba, sun ƙoshi, sun cika da cin naman su, wato sai sun yi ƙiba saboda su samu nama su yi ta ci a banza. Al-Hafiz Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya kawo wannan hadisi, sai ce: wa hadha isnadun qawi walakin fi raf'ihi nakara. Yace wannan isnadinsa ta fuskar isnadi baya da matsala, isnadi ne mai ƙarfi, amma jingina maganar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce akwai abin duba a ciki, akwai abin da shi bai fahimta a cikinsa ba. Yace li'anna zahir al-ayati yaqtadi annahu lam yatamakkanu min irtiqa'ihi wala min naqbihi, domin zahirin ayar da muka karanta Allah ta'ala cewa fa masda'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqba, ba za su iya wato haura ta kansa ba, ba kuma za su iya huda shi su shiga ta ƙarƙashinsa ba. To kuma a nan ana nuna cewa sun huda shi, sun yi rami, sun yi rami, sun huda, sun shiga ta ƙarƙashinsa. Ya ce li ihkami bina'ihi wa salabati wa shiddatihi, saboda an yi ginin, gini ne ba na wasa ba, gini ne mai matuƙar ƙarfi. Saboda haka ayar ta nuna cewa ba za su iya huda shi ba, za su iya kuma haurowa ta samansa ba. Amma shi hadisin ya nuna mana suna yin haka kuma suna iya huda shi, kuma ƙarshe za su samu su yi nasara, su yi ƙofar da za ta ɓulle, ƙarshe su fita har su shigo cikin jama'a su ci gaba da ta'adi. Ibn Kathir sai yake ganin cewa wannan ruwayar asalinta ruwayar Ka'abul Ahbar ce. Wannan Ka'abul Ahbar tabi'i ne bai Yahude wanda ya musulunta, wanda ya yi karatu a cikin addininsa na Yahudanci, kuma bayan ya musulunta akan jijji wasu labarurruka da wasu kisoshi a wajensa wanda ya karanta a littattafansu na Yahudawa. Sai suke cewa, sai Ibnu Kathir yake cewa wannan ruwayar an ruwaito ta da Ka'abul Ahbar, cewa Ka'abul Ahbar yana cewa annahum qabla khurujihim ya'tunahu fayalhasunahu hatta yabqa minhu illa al-qalil, hatta la yabqa minhu illa al-qalil. Ka'abul Ahbar an ji shi yana ba da labari, yana cewa Ya'juj wa Ma'juj za su riƙa zuwa jikin wannan ganuwa suna sassakata, suna sassakata, har sai ya zama saura ɗan kaɗan su yi nasara. Fa yaquluna gadan naftahu, gobe za mu buɗe, sai su tafi. Fa ya'tuna min al-ghad wa qad ada kama kan, kashi gari in sun dawo sai su samu ya kuma toshewa kamar yadda yake jiya. Fa yalhasunahu hatta la yabqa minhu illa al-qalil, su ci gaba da saisayarsa har sai ya zan saura ɗan kaɗan kuma. Fa yaquluna kazalika, su ce gobe za mu karasa, gobe in sun dawo sai su samu ya toshe kamar yadda suka bar shi. Wa yusbihuna huwa kama kan, fa yalhasunahu wa yaquluna gadan naftahu.
Wa yulhamuna an yaqulu, haka za su yi ta yi har lokacin da za a jefa musu ilhamin su ce insha Allah, sai su faɗi insha Allah. Fa yusbihuna, sai su wayi gari, wahum kama faraquhu, kamar yadda suka bashi jiya, wato sai su same shi da aikin da suka yi jiya bai toshe ba. Fa yaftahunahu, sai su buɗe shi. To an ji Ka'abul Ahbar, wanda malami ne na Yahudawa, an ji shi yana labarta wannan labarin. To shine shi Ibnu Kathir yake cewa to wannan zai yiwu ya kasance labari ne da aka samu daga Ka'abul Ahbar, wala alla Aba Hurairah talaqahu minhu min Ka'ab, tana yi wa Abu Huraira daga bakin Ka'ab al-Ahbar ya ji wannan kissa. Fa innahu kathiran ma kana yujalisu wa yuhaddithu, kuma dan saboda sautari shi Ka'ab al-Ahbar yakan zauna da Abu Huraira kuma yana bashi irin waɗannan labarai. Fa haddatha bihi Abu Huraira, Abu Huraira da ya ji shi ma sai ya ba da labarin abin da ya ji daga Ka'ab al-Ahbar. Fatawahhama ba'd ar-ruwat anhu annahu marfu'un farafa'ahu, sai wasu daga cikin masu ruwayar hadisin sai suka ji, wato wanda suke ruwayar hadisin daga Abu Huraira, sai suka ji cewa, sai suka zaci cewa Abu Huraira ya ji shi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce maganar da Ibn Kathir yayi dangane da wancan hadisi, wanda hadisi ne kamar da muka ce yana cikin Musnad Imam Ahmad. A wannan hadisi yana daga cikin hadisan da babban malamin hadisi Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya fitar da shi a cikin silsilar ahadith sahiha kuma ya inganta shi, kuma ya kawo maganar nan da Ibn Kathir wanda yake ganin hadisin ba zai yiwu a ce daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ba, saboda a zahirinsa kamar ya ci karo da wannan ayar da muka karanta, fa masta'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqba, domin hadisin ya nuna za su iya huda shi kenan. Saboda haka yana ganin maganar Ka'abul Ahbar ce. To shine Albani alaihi rahmatullah ya kawo magana a cikin silsila hadithu sahiha, ya ce wannan hadisin, yake cewa wannan hadisin baya wato baya rushe abin da ayar ta zo da shi, wato baya cin karo da abin da ayar ta zo da shi, domin ayar yake cewa ba ta nuna wato hanyar da abin da ta nuna daban, abin da shi kuma hadisin ya nuna daban. Yake cewa walakin al-aya la tadullu la tadullu min qaribin wala min ba'idin ala annahum lan yastati'u dhalika abadan. Ayar ta nuna ba za su yi ba, amma ba ta nuna cewa har abada, har alkiyama ta tashi ba za su iya ba. Fal ayatu tatahaddathu anil madi, shi ayar tana magana ne akan abin da ya gabata. A wancan lokacin da waɗannan mutane suka nema a yi musu wannan aiki, aka yi musu, to ba su iya su huda shi ba, ba su iya su hauro musu ba, wato sun samu zaman lafiya. Wannan hare-hare da ta'addanci da ake kawo musu sun samu sauƙinsa. Ayar ta yi magana akan abin da ya ce, amma ba ta yi magana ne akan abin da nan gaba zai zo ba. Wal hadithu ya tahaddathu anil mustaqbal al-ati, hadisi kuma yayi magana ne akan abin da nan gaba zai faru, ba abin da ya wuce ba. Yace fala tanafi wala nakara, dan haka babu wani abin da yake wato rushe juna tsakanin aya da hadisin, babu kuma abin da zai hana a karɓi hadisin. Bal al hadith yatamashsha tamaman ma al qur'an, ya ce hadisin ma yana tafiya tare da alqur'ani, inda Allah yake cewa hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun, har sai idan aka an buɗe, wato an buɗe ƙofar shigowar yajuj wa majuj, wanda ta kowane irin tudu za su riƙa gangarowa. Yace to kaga alqur'ani ya nuna kenan akwai sanda za a buɗe musu ƙofar su samu shigowa, to inda ya ka toshe ɗin nan akwai sanda za ta buɗe. To shine yake cewa bayan ya faɗi wannan magana kuma ya koma littafin Albidaya wan Nihaya, sai ya ga shi kansa Alhafiz Ibn Kathir ya faɗi irin wannan ansa shi da kansa. A nan a tafsirinsa bai kawo wannan ansa ba, amma a cikin Albidaya wan Nihaya da ya kawo cewa watakila wani ya ce ta ci karo, ko kuma a zahirinsa tana nuna ta ci karo, aya ta ci karo da wannan hadisi, yake cewa a aya tana magana akan abin da ya wuce a baya, hadisi kuma yana magana akan abin da zai zo nan gaba. Sannan akwai hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka fitar daga Zainab binti Jahsh, hadisin Ummu Habiba daga Zainab binti Jahsh radiyallahu ta'ala anhuma. Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya shigo wajen fazi'an, a wata ruwayar muhmarrun wajhuhu, ya shigo fuskarsa jawur, wato saboda tashin hankali, yana cewa la ilaha illallah, wailul lil arabi min sharrin qad iqtarab, futiha al yawm min radmi ya'juj wa ma'juj mithlu hadhihi, wa halaqa bayna isbi'ihi al ibham wallati taliha. قالت زينب بنت جهش فقلت يا رسول الله أنهلك وفينا الصالحون؟ قال نعم إذا كثر الخبث.
Zainab bintu Jahash take cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, ya shigo a firgice, yake cewa la ilaha illallah, wailun lil arabi min sharrin qad iqtarab. Banu ya tabbata ga Larabawa da wani sharri da ya matso su kusa, wani sharri da ya kusanto. Futiha al yawm min radmi ya'juj wa ma'juj mithlu hadhihi. A yau an buɗe kwatankwacin haka, yayi haka da yatsansa, wato yatsunsa haka yayi haka, yace an buɗe wata ƙofa kwatankwacin haka daga wannan kankare ko wannan ganuwa ta Yajuju wa Majuju. Wa halaka bi isbihi al-ibham wallati taliha, shine yayi haka, wato kwatankwacin haka, sun samu ƙofa kwatankwacin haka yanzu. Zainab bintu Jahash take cewa fa qultu ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ana haliku wa fina salihun, zai yiwu mu halaka mu duka tare da cewa a cikin mu akwai mutanen ƙwarai? Wato Allah ta'ala zai sako mana wata halaka wacce za ta game mu gaba ɗaya da mutanen mu da na kirkin da wanda ba na kirkin mu duk ta cinye su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, zai yiwu idza kasura al-khabath, idan marasa kirkin suka yi yawa, idan rashin wato mutuncin yayi yawa, in Allah ta'ala ya tashi kamawa sai ya kama kowa da kowa. Saboda haka wannan a hadisi kaga shi ma yana nuna cewa ayar ba tana nuna har abada wannan ƙofa ba za su iya huda ta ba. Ayar ta nuna cewa za su buɗa, gashi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama har Allah ta'ala ya sanar da shi cewa har sun samu damar huda ƙofar da take tamkar yadda ya kwatanta da ɗan yatsansa. To kaga tafiya da tafiya akwai sanda ƙofar za ta buɗe gaba ɗaya kuma su shigo, Ubangiji ta'ala ya ga damar shigowarsu. To bayan Zulkarnain ya yi wannan aiki, ya yi wannan gagarumin, wato wannan gagarumar ganuwa da ta ya sa shamaki tsakanin Ya'juj wa Ma'juj da waɗannan mutane. A daidai lokacin bai ji wani wata kafafa da ya ji wani girman kai, ya ji cewa eh shi yanzu ya isa ba, duk wanda bai zo masa ba. Ba kamar yadda Ƙaruna da ya ga dukiya a gabansa ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ya riƙa ganin cewa ai iliminsa ne yasa ya samu wannan dukiya, fasaharsa ce, fahimtarsa ce, dabararsa ce, wayansa ne, sanin harkar juya dukiya da kasuwanci ne yasa ya samu wannan dukiya, ba a banza haka kawai ya same ta ba. Wannan bai samu irin wannan gurur da irin wannan takabburanci bai samu Zulkarnain ba. Ya tuna Allah ta'ala ne, don haka ya ambace shi da sunan godiya, ya mai da al'amarinsa gaba ɗaya zuwa ga Allah, ce wannan taufiƙi ne na Ubangiji, ba ƙarfinsa ba ne, ƙarfi ne daga Allah, ba dabararsa ba ce, dabara ce daga Allah, ba yinsa ba ne, Ubangiji ta'ala shi ya taimaka, rahamarsa ce da tausayawarsa. Qala hadha rahmatu
قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
Qala hadha rahmatun min rabbi, ce to wannan rahama ce daga Ubangiji na, wannan abin da kuka ga na yi ba yin kaina ba ne, ba dabara ta bace, rahama ce daga Ubangiji na. Kamar yadda Annabi Sulaiman lokacin da aka kawo masa abin nan kujerar sarautar Malikatu Saba, sai ce hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkur am akfur. Ce wannan falala ce daga Ubangiji na, ba ƙarfin mulki na ba ne, ba iyawa ta bace, ba dabara ta bace, Ubangiji na ne ya bani. Wanda haka ya kamata dukkanin waɗanda Allah ta'ala ya ba su wani iko a hannunsu, to duk abin da suka yi su tuna cewa yin Allah ne, ba yin su ba ne. Kada su riƙa cika baki, ba mu muka yi muku kaza ba, ba mu muka yi muku kaza ba, ana goranta wa mutane. Wannan ɗabi'a ce ta da yawa daga cikin 'yan siyasa, musamman ma idan suka ga cewa an zo lokacin zaɓe, to za su riƙa lissafa cewa mun yi muku kaza, mun yi muku kaza, mun yi muku kaza. Ba wani wanda zai taɓa gaya maka cewa Allah ya taimake mu mun yi kaza, ba za ka ji kalmar Allah a ciki ba. Ba mun zo nan muka samu kaza da kaza da kaza naku da alalace ba, mu muka yi muku tituna, mu muka samu muku da ruwan sha, mu muka yi. Wannan ba daidai ba ne a ƙa'ida ta musulunci. Ka duba in sarauta, in mulki kake ji, ka kai waɗannan.
Ka kai waɗannan? Dan wani yanki ne kawai Ubangiji ta'ala ya baka, shi ma baka iya sarrafa shi yadda kake so. Dan abin da Ubangiji ta'ala ya danka a hannunka na asbab bai taka kara ya karya ba. Ga waɗanda Ubangiji ta'ala ya danka musu duniyar, ya je magribar shams, ya je mashriqar shams, matli'ar shams, amma ƙarshe duk abin da ya yi cewa haza rahmatun min rabbi. Annabi Sulaiman da Allah ta'ala ya hore masa mutum da aljan yana mulkin su, ya hore masa iska tana yawo da shi da duk inda yake so, amma ƙarshe ce haza min fadli rabbi. To haka ya kamata musulmi mai aƙida kullum ya riƙa tuna Allah. In zai yi ya riƙa cewa insha Allah, in yayi ya riƙa cewa wannan daga Allah ne. Wannan ita ke bambance shi da wanda ba musulmi ba, take bambance shi da wanda bai san akwai Allah ba, ko kuma ya ma san akwai Allah amma bai ɗauki Allah komai a cikin rayuwarsa ba. To amma sai kaga cewa a harshe, a magana babu bambanci tsakanin wancan da bai san Allah ba ko bai san musulunci ba ko ba musulunci yake yi ba da wannan da yake salloli biyar. Sai ga babu bambanci, irin yadda wancan yake magana shi ma haka yake magana. Ya kamata a samu wannan tarbiyar, a samu wannan tarbiyar. In wani abu za ka yi ka ce wa mutane in sha Allah, in Allah ya so zan yi muku kaza da kaza da kaza. Sannan in ka yi ka ce da ikon Allah da izinin Allah da ƙudurar Ubangiji da luɗufinsa ya ba mu dama mun yi kaza. Ka mayar da falalar abin zuwa ga Ubangijinka. Wannan ita ce godiya. Saboda haka ya ce haza rahmatun min rabbi, ya ce fa idza jaa wa'du rabbi, idan alkawarin Ubangiji na ya zo, wato alwa'dul haqq, lokacin alkiyama ya zo, lokacin da wannan ganuwa mai ban mamaki za ta rushe, ja'alahu dakka, ja'alahu dakka, Ubangiji zai sanya shi ya zama na ya baje, ya yi daidai da ƙasa. Laraba suna cewa naqatun dakka idza kana dhahruha mustawiyan la sanama laha, taguwar da take ba ta da tozo da bayanta yake lebur haka, suna kiranta dakka, naqatun dakka. Haka nan al'ardu dakka ita ce al'ardul mustawiya, wato wannan ginin duk da yadda kuka gan shi ɗin nan da ƙarfin nan nasa, to idan Allah ta'ala lokacin rushewarsa ya zo, ja'alahu dakka, sai ya sanya shi ya baje, ya zama da ya bi ƙasa. Wa kana wa'du rabbi haqqan, kuma haka alkawarin Ubangiji na yake gaskiya ne. Wato akwai ƙira'a guda biyu da ka ita ce wannan, akwai kuma wannan ita ce ƙira'ar Asim da Kisa'i da Hamza, sauran kuma al-qurra'ul ashara sun karanta ta dakkan, ja'alahu dakkan, ya sanya shi a rugurguje. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan, ay musawiyan lil ard, ya zama ya ruguje, ya rugurguje gaba ɗaya. Wa kana wa'du rabbi haqqan, kuma alkawarin Ubangiji na gaskiya ne, babu makawa. To wannan ita ce ƙarshen kissar Zulkarnaini kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu labari. Ubangiji ta'ala ya ba mu labari a cikin wannan kissa wani Hakim, wani shugaba, wani sarake salihi wanda Allah ta'ala ya bashi iko ya mallaki duniya, ya sauƙaƙe masa al'amura da yawa, ya bashi duk abin da mulki yake buƙata, wanda da wannan ne ya taki, wato ya taka ya je ƙarshen inda ɗan adam yake zuwa a zamaninsa, inda ɗan adam zai iya zuwa, inda ake samun kuma ɗan adam a gurin a gabashin duniya da yammacinta. Duk da haka bai sa masa girman kai ba, bai sa masa ɗagawa ba, wanda ya riƙi wannan ƙarfi da mulki da Allah ta'ala ya bashi wata dama ce da zai taimaka ma waɗanda suke buƙatar taimako. Bai mai da ita wata dama ba ce da zai tara abin duniya, wata dama ce da zai riƙa kwasar dukiyar jama'a, wata dama ce da zai riƙa nuna fin ƙarfi yana ƙwatar kaya daga hannun jama'a. Bai ce zai yi amfani da wannan ƙarfin nashi ba ya riƙa tirsasa wa mutane suna yi masa abin da yake so. A'a, ya yi amfani da abin da Allah ta'ala ya bashi na mulki domin tabbatar da adalci a ko'ina, da taimaka ma waɗanda suke suna buƙatar taimako, da kuma mayar da dukkan wani ɗan ta'adda da koya masa hankali, da kuma amfani da ƙarfin da Allah ta'ala ya bashi na iko, da ƙarfi na dukiya, da ƙarfi na sojoji, da ƙarfi na ma'aikata, wajen ya ga ya raya ƙasa, ya tabbatar da adalci, ya tabbatar wa da mai gaskiya gaskiyarsa, ya kwato masa da ita.
Sannan ƙarshen al'amarinsa duka yana mai da al'amarin nan ne ga Allah ta'ala, cewa Ubangiji ta'ala shi ya yi masa wannan mulki da Ubangiji ta'ala ya bashi baya zaman masa wata giya da za ta riƙa kwasarsa har tana mantar da shi Allah, yana tuna cewa akwai ranar da zai koma ga Allah. To anan ya kamata mu yi nuni zuwa ga wani ra'ayi na al'allama Ibn Ashur rahimahullah, wanda muka yi alkawari za mu faɗe shi a ƙarshen kissar, wanda ya shafi shakhsiyar Zulƙarnain. Duk da mun yi maganganu a baya game da wane ne Zulƙarnain, to akwai ra'ayin Ibn Ashur wanda muka ce za mu tattauna shi a nan a ƙarshe, da kuma shi ita wannan ganuwar da ya gina, da kuma su wane ne Ya'juju wa Ma'juj. Domin kamar yadda muka gabatar cewa shi yana ganin Zulƙarnain ɗin nan wani basarake ne daga cikin sarakunan China, kuma wannan ganuwa ita ce wannan ganuwa babba take da kike China a yanzu, kuma Ya'juju wa Ma'juju yana ga su ne Magul, su ne Tatar, waɗansu mutane waɗanda a wasu lokuta suka yi shigo duniya da yaƙi, suka yi ta cin garuruwa da yaƙi, suka yi taɓarna a doron ƙasa. To yana ganin waɗannan Magul ko Tatar su ne Ya'juju wa Ma'juju ɗin. Hujjarsa a nan na farko, yana ganin cewa ƙasar China tun jimawa sun shahara da dabaru da iya sana'a wajen ƙera abubuwa da gina abubuwa, tun da daɗewa daman mutanen China suna da wannan. Ce abu na biyu, sarakunan China a tarihinsu galibi ana samun cewa sarakuna ne masu adalci waɗanda suka iya tafiyar da sarauta cikin gaskiya. Abu na uku, ya ce sannan mutanen China su aka sani suna sakin gashinsu, suna tsawaita gashi a jikin, suna barin gashinsu da tsawo, sannan kuma suna kitse shi. Daga nan ne aka samu sunan Zulƙarnaini, saboda gashin da yake tattare da shi ya yi masa kitso guda biyu, ya sake shi ya sauka a bayan da mutanen China suke yi, to na aka samu Zulƙarnaini. Sannan abu na huɗu, ya ce wani babbar ganuwa wacce a yanzu a duniya ba a san akwai ta ba, ita ce wannan da ake da ita a Ghana, ce ita afuwan a China, ita ce ganuwar da babu wata ganuwar da ba a santa ba wacce ke China, tsakanin China da ƙasashen Magul, ƙasashen Tatar. Ce wannan duk in ka duba littattafan geography da littattafan tarihi ita zaka gani. Ce abu na biyar, hadisin da muka karanta, hadisin Ummu Habiba wanda ta ji daga Zainab bintu Jahash, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul lil arabi min sharrin qad iqtarab futiha al yawm min radmi yajuj wa ma'juj mithlu hadha, wa ashara bi isbi'ihi as-sababa al-ibham wallati taliha. Yace to wannan hadisi yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa wa Larabawa cewa mulkin su zai fita daga hannunsu, wato akwai waɗanda za su zo su ƙwace mulkinsu, kuma masu ƙwace mulkin nan nasu ba da jimawa ba za su fito. Ya ce to ishara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zuwa ga bayyanar Magul ko Attatar, waɗanda aka sani cewa su suka fito daga yankin China mai nisa har suka danno, suka riƙa cin garuruwa da yaƙi, suka riƙa ta'asa a doron ƙasa, har suka zo suka ƙwace mulkin Larabawa daular Banul Abbas lokacin Al-Musta'sim Billah shekara ta 656. Suka ƙwace mulkin, suka zubar da jini, suka kashe al'umma, suka yi ta'adi ba kankani ba. Ya ce to wannan su ne Ya'juju wa Ma'juju ɗin. Wannan kuma ita ce bayyana tasu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta kusa, wanda kuma abin zai ƙare akan Larabawa, min wailul lil arabi min sharrin qad iqtarab. A ƙarshe suka cinye al'ummar Larabawa da yaƙi, ya zama na sun ƙwace abin nan. A baya can ya gaya mana sunan shi wannan basaraki wanda ya ce shine Zulƙarnaini ɗin, ya ce sunansa wane ne? Waye ya riƙe sunan nashi? Qin Shi Huang. Na san wannan suna ba zai ruku ba. Ya ce wannan sarki ya yi sarauta kusan shekara ta 247 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, da ya zo bayan Al-Iskandar al-Makduni. Mun yi magana Iskandar al-Makduni da cewa wasu sun ce shine Zulkarnain, mun ce wannan magana bata inganta ba. Shi da kansa yake cewa sai dai wannan sarki, shi wannan Qin Shin ɗin, ya ce shi da kansa yake cewa a littafan tarihi sun nuna cewa a ƙarshen lamarinsa, ƙarshen rayuwarsa, al'amuransa sun taɓarɓare, ya yi taɓarna da yawa, ya yi ta kakkashe malamai, ya yi ta ƙona littattafai. To kaga Zulƙarnaini kuma kaga kamar maganarsa da ƙarshe ya rusa kansa.
Zulkarnaini Allah ta'ala ya ba mu labarinsa a matsayin salihi, bai gaya mana cewa ƙarshen rayuwarsa ya lalace ba, ya zama mai barna a doron ƙasa. To wannan maganar da ya faɗa na cewa wannan ganuwa ita ce ganuwar da aka sani Surus Sin al-Azim, cewa ita ce wannan, abinda zai rushe wannan maganar na farko, shi wannan Asad, Alqur'ani ya gaya mana cewa Zulkarnaini shi ya gina shi domin ya kawo ƙarshen hare-hare da Yajuju wa Majuju suke kawo ƙabilun da suke zaune kusa da su. Shi kuma wancan ganuwa da yake magana, ganuwa ce wanda sarakunan China suka gina ta, wato ba mutum ɗaya gina ta ba, sarakuna ne wanda ya zo ya fara ya bari, in ya gama wani ya zo ya ci gaba, wani ya zo ya ci gaba. Wanda shi ko wannan a tarihi Alkur'ani abin da ya nuna mana mutum ɗaya da ya gina har ya gama ya ce me ya ce hadha rahmatun min rabbi fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka. Kuma sun yi ne domin su kare iyakokinsu na arewa daga waɗanda za su riƙa kawo musu hare-hare, mutanen mayaƙan da za su riƙa kawo musu hare-hare. Wannan kuma an yi ne saboda a kare Yajuju wa Majuju. Sannan kuma abinda aka gina shi wannan ita wannan ganuwa ta Yajuju wa Majuj wadda Zulkarnaini yayi, Alqur'ani ya gaya mana cewa abinda aka yi amfani da shi shine mai atuni zubur alhadid hatta idza sawa bayna as-sadafayn qala anfukhu hatta idza ja'alahu naran qala atuni ufriq alayhi qitra. Kaga alhadid ne, zubur alhadid ne, da kuma me, da kuma annuhas al-muzab. Wato an yi amfani da karafuna ne, sannan aka yi amfani da me, aka yi amfani da rakakkiyar dalma. Wanda shi kuma wancan Asurul Azim duwar watsu ne da tabo, zarbaɗe ne da bululluka, ba na ƙarfe ba ne da dalma. Duk wanda ya je ya gan shi zai ga haka ne, kai ma ka je China kana iya zuwa ka gan shi, sai haka ba shi ba ne. Sannan abu na uku, shi wannan sat wanda Allah ta'ala ya gaya mana Zulkarnaini ya gina shi ne bainal jabalai hatta idza sawa baina sadafain. Sadafain su ne jabalai din, a tsakanin dutse guda biyu ne aka yi katangar. Sabanin shi wannan nasu ba a tsakanin dutse yake ba, wannan nasu a kan duwar, yana bin ta kan duwar watsu ta hanyoyi ta cikin abin nan a dazuzzuka. Haka da kaje ka gan shi ka san cewa ba shi ba ne. Tafiya ce na Surus Sin al-Azim babba ne, ce tsawonsa, wato tsawonsa tafiya abin nan tsawonsa a ƙasa ya kai kilomita 6,400 tsawonsa a ƙafa. Sannan an fara gina shi da hannu aka gina shi, an fara gina shi tun a ƙarni na huɗu kafin aiko Annabi Isa alayhi salam, ƙarni na huɗu qabla al-milad. Sannan ba a gama gina shi ba sai a ƙarni na 17. Wanda Zulkarnaini ko ba haka aka babu labarin ba. Waɗannan mutanen yayi ya gama ya ce gashi nan na yi muku na gama, kuma wannan rahmatu rabbi ce. Wannan kuma wani abu ne da wannan basara ke zo yayi ya gama. Tafiya ce, wato katanga ce mai iya tafiyarka, iya ganinka. Sannan saddu Ya'juj wa Ma'juj, Allah ta'ala ya gaya mana ba zai fa masata'u an yazharuhu wa masata'u lahu nakba. Sai lokacin da Allah ta'ala ya su fashewarsa sannan za su iya fuda shi, sannan za su iya fitowa. Tare da cewa shi kuma Suru Sinul Azim wanda tuntuni ya daɗe yana ta rurrushewa, ya rurrushe, wasu sarakuna masu zo sun gyaggyara, ya rushe. Sannan kuma ana hawa a wuce, a haura a hau a sauko, a haura a sauko. Kaga ba shi ba ne kenan, inda shine zai zama wannan ayar bata yi aiki ba. A shekaru da dama ya sha rushewa, sarakuna suna gyara shi. Yan mulkin gurguzu ma lokacin da ƙasar tana hannun, ko da yake har yanzu ma a hannun yan mulkin gurguzun take, sun gyara wajen salasatu arba ɗinsa, kaso 3/4 su suka yi ta gyaransa. Yanzu ya zama kawai tarihi ne, ba amfani da shi wajen tsaro. Saboda haka kaga ashe wannan ba shine wanda Allah ta'ala ya bamu labari ba. Kamannin su ma kwata-kwata ya bambanta, yanayin su ya bambanta, inda aka yi su ya bambanta, manufar yin su ma ta bambanta. Saboda haka ba shi ba ne. Abin da ya shafi Ya'juj wa Ma'juj, Cewa su ne Magul ko kuma a'a su ne mutanen yamma ko ƙasashen Turai ko mutanen China ko wasu ganganu irin waɗannan. Insha Allah a karatunmu na gobe za mu tattauna kafin mu shiga ɗauraya da Ubangiji ta'ala zai yi domin rufe waɗannan kisoshi guda huɗu. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.